إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم لك الشكر والحمد. اللهم كما أنعمت فزد.
السلام عليكم ورحمة الله, chers frères et sœurs dans la communauté musulmane. Que le salut d'Allah et la paix d'Allah soient avec nous. Aujourd'hui, nous célébrons la 74e édition de Mawkib de Qadriya de l'Afrique de l'Ouest, fondée en 1950 par le Cheikh Maulana Mohammad Nasir Kabara dans le nord du Nigeria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I greet you from the United States of America, the Jamaat of the Shehu Uthman ibn Fudiye in the United States of America. My name is Abdul Hafiz Muhammad ibn Abdullah, and I'm the representative of Sheikh Khalifa Mustafa Ahmadu Baba Yansar Yaqub. We are grateful for the opportunity to join you in this great celebration of the actual inheritor of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sheikh Abdul Khalil al-Jilani. We give gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for this opportunity, and we also give gratitude to our Grand Sheikh, Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, Amir Jaish, for establishing this affair. And we give an equal amount of gratitude to our Amir Jaish, Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, for maintaining and gathering you beautiful people for this beautiful affair.
Ita wannan jami'a ta wannan gida wacce mai girma sanata yake ginawa, ayyuka sun yi nisa, an yi gine-gine daban-daban, kashi-kashi, ɓangarori daban-daban, harkar ajujuwa, harkar ofisoshi, harkar admin block. Yanzu mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yana daɗa ba da albishirin cewa wannan jami'a mai albarka ta wannan gida za a gina mata ɗakunan gwaji, wato labs, laboratories, da kuma ɗakunan taro ko tarurruka na jami'a. Za a yi lab, za a yi conference halls, wanda duk wasu yanayi ne wanda suke tabbatar da ci gaban jami'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da haka ina kira ga malaman ƙasar nan, don Allah mu kyautata harshenmu, mu kyautata zuciyarmu, mu inganta niyyarmu, ya zama dukkanin abin da zai dinga fita daga bakunanmu ya zama abubuwa ne wanda za su ƙara tabbatar da haɗin kai da ƙauna da girmamawa tsakanin al'ummar musulmi. Mu daina sakin kalmomin da za su kawo rarraba da wulakantarwa da nisantawa tsakanin musulmi. In muka ci gaba da haka, babu wanda zai riba cikin wannan sai maƙiya musulunci. Musulunci ba zai amfani da wani abu daga wannan ba. Da haka mu girmama juna, mu martaba juna, mu girmama fahimtar juna, mu girmama ra'ayin juna, kuma kowa ya riƙe fahimtarsa. Ina so na amfani da wannan dama wajen ƙara kira ga gwamnatinmu ta Najeriya cewa muna roƙon a sake nazari akan al'amura, yadda za a duba yadda za a sake kyautata rayuwa al'umma. Ana cikin takura, ana cikin tsanani na rayuwa. Muna roƙon a yi nazari akan yadda za a kawo maganin al'amura da suke faruwa na taɓarɓarewar wato samun kyakkyawar rayuwa da kuma kyautata wato abin da yake na abinci da harkar rayuwa. Tsananin tsadar man fetur ya zama jagora wajen taɓarɓarewar samun wahalar rayuwa. Ina roƙo ga mai girma shugaban ƙasa a ƙara nazari akan yadda za a daɗa kawo sauƙi da kyautatawa da tausasawa a cikin rayuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ƙungiya a gaskiya ta yi fice wajen ilimi a Najeriya. Ba zan sauka ba sai na tuna ubanmu kuma shugabanmu, wato Wanda ya assasa wannan ƙungiya sama da shekara 74, kuma wanda kowa ya san shi wajen kawo ilimi da fatawa a Najeriya, wanda shi ya sa ya yi fice, kuma wannan ƙungiya ta zama ta zauna da kafanta, sai daɗa ƙaruwa take yi. Allah ya masa rahama. Kuma shi wanda ya karɓa a wurinsa, wato ɗansa, muna da zumunci na musamman, wanda ya ba mu dama mu ma muka ba da gudumawa wa musulunci ma wannan ƙungiya lokacin muna ministan Abuja. Kullum na so in samu dama inda ni ma zan ba da gudumawa na ma wannan babban katafaren Islamic Center na Abuja wanda ƙungiyar Ƙadiriya ta assasa. Insha Allahu za mu yi magana da Sheikh Karibullah daga yanzu. A madadin mutanen Bauchi da al'ummanmu, za mu fara ƙara ba da gudumawa na naira miliyan 50 wanda za a ci gaba da gina wannan masallaci, kuma za mu kasance tare da shi har mu ga an ƙaddamar da shi. Abin da ya sa muka yi haka, saboda mun san tarbiyya, kamar yadda ya jawabi, ake barwa al'umma musulmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya ci gaba da raya mana wannan tsari na ƙaunar ma'aikin Allah, kishin addinin Allah, da haɗa kan masoya ma'aikin Allah, masoya wannan addini a guri ɗaya, musamman a yanzu da abubuwa suke ta ɗaukar wani irin salo, ake ta samun rarrabuwar kai, kamar da Halifa ya karrara a cikin huɗubarsa cewa mu yi dukkan mai yiwa, mu yi dukkan mai yiwa mu ga mun samu cikakken haɗin kai da fahimta a tsakanin al'ummar musulmi. Wannan na ganin duk wani jawabi da za a yi, to ba zai wuce wannan da Maulana Khalifa ya yi ba. Kuma ko shakka babu, wannan shine saƙon da ya kamata mu koma da shi gida na haɗin kai da ƙoƙarin yaƙi da duk wani abin da zai ci gaba da rarraba kawunanmu da haddasa gaba a tsakaninmu. Da wannan nima nake ƙara nanatawa cewa ya Rasulullahi khuz biyadi wa tadarakani wa anta abi.